Zamani Media, Zamani Media, Zamani Media, Zamani, Zamani Media Crew, kuma sai da su kan harkar media a yau su ne kan gaba. Zamani.
A yau kuma shiri na musamman ya ziyarci garin Kankiya, wanda ke zo muku daga Zamani Media Crew Katsina, wanda take yaɗa shirye-shiryenta a kafafen sada zumunta, online TV da kuma online radio. Shirin da jam'iyyar PDP ta ɗauki nauyi. Ibrahim Tukur Garkuwa report.
Assalamu alaikum masu kallon mu, suna na Ibrahim Tukur Garkuwa daga kamfanin Zamani Media Group Katsina, wanda suke yada shirye-shiryen sa TV da radio online. Muna cikin garin Kankiya a wurin taron ƙungiyar PDP Progressive Youth Forum, wurin bikin ƙaddamar da buɗe ofis na wannan ƙungiyar da kuma ba 'yan takarar ciyaman da kansiloli na ƙananan hukumomin Kankiya, Kusada, Ingawa tallafin kuɗi. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan shiri zai kasance.
A ranar Asabar 13 ga watan uku shekara ta 2022, jam'iyyar PDP ta Kankiya Kusada Ingawa Federal Constituency ta ƙaddamar da ƙungiyar PDP Progressive Youth Forum Kankiya Kusada Ingawa Federal Constituency. Shugaban jam'iyyar PDP ya yaba akan ƙoƙarin da Abba Tukur ya yi na ganin matasa sun ci gaba, wanda ya yaba sosai ganin yadda Abba ya buɗe wannan ƙungiya don ci gaban matasan ƙaramar hukumar Kankiya, Kusada da Ingawa. Sannan ya mashi fatan alkhairi da neman nasara ga ɗaukacin jam'iyyar PDP baki ɗaya.
A wannan gagarumin taro da Allah ya haɗa mu yau, wanda mai girma chairman na PDP na jiha yake albarkanta yanzu, taro ne na buɗe ofis da ba da tallafi ga 'yan takara na jam'iyyar PDP wanda za a yi zaɓe na local government 11 ga watan huɗu. Abinda wannan za a ƙaddamar da wannan ofis na Youth Forum Kankiya, Kusada Ingawa.
Abba Tukur, wanda shine makasudin taron, ya yi maɗaukacin mutane wanda suka zo sannu da zuwa. Ya faɗi manufarsa ta asasa wannan ƙungiya mai suna PDP Progressive Youth Forum don ganin matasa sun ci gaba a wannan constituency. Ya kuma tabbatar da matasa tafiyar su tashi ce, don shi ma matashi ne.
Ya ce ma matasa, in an zage ku, da Allah kada ku rama, ku bari wanda yana zaki ya zagi kanshi. Amma a wannan lokacin na yi gyara, kuma zan ƙara maimaita wannan gyaran. Idan an zage ku daga yau, idan ba ku rama ba, eh, ku yi haƙuri. Amma daga satin zaɓe, duk wanda ya zage ku, duk wanda ya ce muku kun ku ce masu cika. Duk mahalukin da ya nemi da daka wawa kan akwatunan zaɓen ku, to kafin ya daka ku, daka wawa bisa gobe. Wannan zaɓe na ƙananan hukumomi, wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da za a yi, kusan zaɓe ne na botin na zaɓen wannan shekara ne na 2022.
Abba Tukur ya ba da tallafi ga Kusada Kankiya Ingawa Federal Constituency, wanda ya ba 'yan takarar chairman na Kusada Kankiyar Ingawa naira 30,000 30,000, da kuma kansilo 31 na ƙaramar hukumar Kusada Ingawa da Kankiya Federal Constituency naira 10,000 ga kowannensu. Sannan ya ba shugabannin jam'iyya naira 30,000 30,000 da kuma elders naira 20,000 20. Wannan ƙungiya ta PDP Progressive Youth Forum, Abba Tukur ya ba da tallafin naira 50,000, wanda ya tabbatar mata wannan tallafin kamar fari ne, kuma ya tare da su zai ci gaba da taimaka musu 100%.
Sai 'yan takarar ciyamomi na Kankiya, Kusada Ingawa, su ma na ba da tallafi na naira 30,000 30,000. Sai jam'iyya ta Kankiya, Kusada Ingawa, su ma na ba su tallafi na naira 80,000 80,000.
Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, Salisu Yusuf Majigiri, ya nuna farin cikin sa matuƙa ganin yadda Abba Tukur ya yi kula don taimakon jam'iyyar PDP da kuma matasa na Kusada Ingawa da Kankiya Federal Constituency. Sannan ya tabbatar ma Abba Tukur suna tare da wannan ƙungiya 100%.
Wannan saƙonni na shi Barista Abba Tukur, ina so in ƙara jaddada godiya ta a gare shi, musamman yadda ya girmama ita jam'iyyar PDP, ya yi wannan shiri a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kuma ya yi ta ƙarƙashin jam'iyya, ba ƙarƙashin wani ɓangare da takara ba. Ita jam'iyya ita ce uwa. Kun Tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama a tsaya takara ne a ƙarƙashin jam'iyya. Sai an gina jam'iyya, ita ce kamar mota, sai da mota da za a hau a dogon tafiya ake tafiya. To ita ce vehicle, ita ce mota da za a hau don a yi tafiya. To kyautata mata da inganta ta shine muhimmanci. Kuma a jam'iyyar PDP, ina ƙara tabbatar muku cewa jam'iyyar PDP a zaɓen kansiloli ba ta sa baki ba ta ce wannan ward cikin ward 361 na jihar Katsina ga wanda muke so, ga wanda ba mu so, babu. Jama'ar mazaɓen nan 361 su suka yi abinsu. Ciyamomi 34 na jihar Katsina, ba inda jam'iyyar PDP ta ta ce ai mu wani muke so, wani ba mu so. Mutanen wurin nan haka suka yi, su suka fi 'yan takararsu da kansu.
Ya kuma jinjina masa ganin tallafin da ya ba 'yan takara da shugabannin jam'iyya da kuma elders na jam'iyyar PDP. Daga ƙarshe ya ma jam'iyyar PDP fatan nasara a kan zaɓen ciyamomi da kansiloli da za su aiwatar a 11 ga watan 4 shekara ta 2022. Wakilin ya samu jin ta bakin shugaban jam'iyyar PDP, Alhaji Salisu Yusuf Majigiri, ya yake ganin dokar zaɓe da shugaban ƙasar Najeriya ya sa hannu.
Ba ita doka bin doka ake yi. Doka ce kuma an sa mata hannu, saboda haka ta zama doka. Duk wanda zai takara wanda aka naɗa matsayi na gwamnati, to wajibi ne ya aje kwana 30 kafin lokacin da za a taron da ɗan takara.
Shugaban jam'iyyar PDP, Alhaji Salisu Yusuf Majigiri, ya yi kira ga hukumar zaɓe da su yi adalci, duk wanda ya ci zaɓe a bashi, ko ɗan wani jam'iyya ce.
Wannan doka daga gida take fara. Ya kamata a yi zaɓe mai inganci a jihar Katsina, a aji akwati, wanda ya ci a bashi. Idan har ta ci zaɓe a bata, idan mai idanuwa ta ci zaɓe a bata, idan mu masu lema muka ci zaɓe a bashi. Shi ne adalci, shi ne ingancin abin da zai mutane su da cewa ingantaccen zaɓe aka yi.
Wakilin ya tambayi Abba Tukur wani fata yake ma jam'iyyar PDP a zaɓen chairman da kansiloli da za a gudanar a 4 ga watan 11 shekara ta 2022.
Duba da zaɓe na tunkaro mu na ƙananan hukumomi a jihar Katsina, kana ganin cewa kun yi kyakkyawan shiri a matsayin ku na 'yan jam'iyyar adawa wanda za ku iya cin wasu kujeru na ciyamomin nan da kansiloli a jihar Katsina, ko ma za ku iya cinye su gaba ɗaya?
To, magana shiri, mun daɗe da gama shirin na mu cinye duka zaɓukan duka ƙananan hukumomi, ciyamomi da kawunsiloli. Ko ba gaskiya ba, ba mu da farga. Ko da za su rago da shi, a ce su dawo da shi rana ita, in Allah yadda mutanenmu za su fita za su yi zaɓe, kuma jam'iyyar PDP za ta ci zaɓe. Sai dai ne wani abu wanda ka iya zuwa ka iya da, wanda kuma muna nan mun buɗe idanuwanmu ta ko'ina, wanda ba za mu yadda da hakan ba. Mun yadda da abu tsari da doka. Duk abin da aka yi na tsari da doka, ba a saki layi ba, to hakika in aka ce mun ci, mun ci. In kuma aka ce ba mu ci ba, wallahi muddin an yi shi a bisa tsarin doka, mu ba mu da jayayya, saboda ba mu san abin da ba halaccin mu ba. Duk abin da aka ce jam'iyyar PDP ba ta ci can ba, in dai muka tabbatar da bata ci ba, wallahi mu haƙura. Amma in muka tabbatar da kuma mun ci ne, wasu 'yan abubuwa ne suka faru, to ba za mu haƙura ba. Za mu bi hanyoyin da ya kamata na shari'a da daidai hanyar da dai ta dace mu ta don ganin mun bi kadin wancan.
Alhaji Salisu Yusuf Majigiri ya buɗe ofis ɗin PDP Progressive Youth Forum, wanda ya shiga ciki kuma yi masu fatan nasara akan duk al'amuran da za su shigar a wannan ƙungiya ta PDP Progressive Youth Forum. Report daga Ibrahim Tukur, Zamani Media Crew, Katsina.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda ya gudana a ƙaramar hukumar Kankiya cikin garin Kankiya, Katsina State. Ku ci gaba da bibiyan mu a kafofin sada zumunta na Zamani Media Crew domin ganin shirye-shiryen mu masu ilimantarwa da kuma nishadantarwa. Mun gode.